اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى الصراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. A jiya muna cikin karatu na game da jiya muna karatu game da mutanen da suka zama abun ruɗa, waɗanda suke cikin ruɗuwa da ruɗani game da sha'anin rayuwarsu ko ibada ko abin da ya kama da haka. Sai lokaci mana hadisa inda shi yake faɗa mana asharatun minal maghrurin, mutane 10 suna daga cikin waɗanda aka ruɗa, sheɗan ya ruɗe su, san zuciyarsu ya ruɗe su. Shi ne man Arafa Allah, man Arafa anna Allah khaliquhu, shi ko abokin shi, amma shi ne tsira shi kuma ya kowa mai firgici ya gigici. To shi ma wannan yana cikin rudaddu. Wa man Arafa anna ad-dunya za'ilatun, duk wanda ya san cewa duniya mai gushewa ce, wa yamila ilaiha, amma yake ta karkata zuwa ga ita, ya tamil alaiha, ai ya dogara da duniya gaba ɗaya. Dama duk wanda ya dogara da duniya gaba ɗaya, ba wai yana neman ta ba ne gwargwadon yadda zai rayu ya samu ikon biyan buƙatar kanshi da iyalin shi, dan ya zama saboda talauci ba bai da kyau. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahumma la taj'alni faqiran, wani yana ce Allahumma la taj'alni a'udhu bika min al-faqr. Bai da kyau a nemi tsari daga talauci. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wani ma ya cewa ka nemi duniya kamar za ka dawo cikinta, kuma ka nemi lafiya kamar gobe gobe za ka mutu kai sallah. To amma dai abin da ake so, kada ka shagala da duniya gaba ɗaya. Duk wanda ya shagala da duniya gaba ɗaya, Allah subhanahu wa ta'ala zai sanya mashi damuwar da ba zai ta taɓa rabuwa da shi ba, zai sanya mashi wata buƙatar da ba za ta taɓa biya ba, saboda kullum zai ci kaza ya so ya mallaka, yana mallaka kaza da zai ji irin wannan abin shi sau 10 sai ya mallake shi. Daga ranar da ya mallaki irin wannan abin sau 20, ba sau 10 yake so ba, sai Allah ya kawo shi sau 20, sai ya ji to sau 100 ma yake sa 100 yake so, kaga 80 ne ke gaba shi, to tashin hankali ko ina gaba shi. Ranar da Allah ya kawo mashi 200, ba 100 yake so ba, sai a bashi irin wannan abin sau 200, to sai ya ji yana sa shi sau 2000. To haka kullum yake cikin firgici a firgici, bai da lokacin kanshi, bai da lokacin iyalin shi, bai da lokacin mata iyayen shi ma ya zo ya zumunci su ko ƴan uwan shi. Akwai wanda za ga ma saboda ma shagala da duniya ma, ko mata ya aure bai yayi ma bai da ba lokacin ta, bai da lokacin da zai mata ya tunani. Amma can wancan yan duniya yana da lokacin tun da su ko ina akwai su, duk garin da ya sauka dama akwai su da su. Dan Allah dan annabi, wannan ina arziki? Tsiya ce wannan ko arziki? Kun ga tsiya ce tsantsanta. To duk wanda ya kasance ya karkata ga duniya, shi ma yana so. Man Arafa anna warqatahu ala lahu, duk wanda ya san cewa magadan shi maƙiya ne gare shi, tunda Allah subhanahu wataala ga shi ya faɗa cewa daga cikin ƴaƴayen ku fa, daga cikin matayen ku da ƴaƴayen ku akwai maƙiya a gare ku. To duk wanda ya tabbatar da wannan ayar, ya sani, ya yi imani da ita, ya san cewa a cikin ƴaƴan shi akwai maƙiyan shi, wa yajma'a lahum mal, yake tara masa kuɗi, wa yatruka nafsahu, yake barin kashi, shi ma wannan ya arbuɗe shi ma ya tafka asara. Dan a cikin ƴaƴan ma akwai wanda zaka ga idan mahaifin ya tara dukiya, ya tara dukiya, ya bar masu, sai ka samu wanda ma inda za a ce baban ana bin shi bashi kaza, zai ce to can wannan kai na ɗan da babai, amma mu wannan ba mu shi ba mu san wannan ba. Bai zai yi yadda zai yi a biya ma wannan mahaifin shi bashi ba, bashi ma ba za su iya biyan bashi, bari a zo kan wasiya, bari wani zai ce baba ya ce in na an rasu a ɗebi miliyan 1 a bani gida ne, ni har nan baba ne na ta abin nan ya ce zai bani dama miliyan 1, in bai bani ba magada ya yi wasiya sa bani. To ba su ma ba da bashin da ake bi baban su ma wasiya za su yi ta kai. Shi yasa akwai wani bawan Allah ma da wata dabara, wannan dabara musulmi ake so su yi ta, amma shi wannan dabara Za ta fishe shi, za ta fishe shi ba Allah alam, ba ma dai fitar da shi za ta yi ba, za ta fitar da shi ba. Musulmi ya kamata ya zama ma yana da wannan tunanin. Sai ga wanda ba musulmi ba ya yi irin wannan, wanda yake Kirista ne ma ya yi irin wannan, ko mu ce yan uwan mu ahlul kitabi, za mu ce musu yan uwan mu ahlul kitabi, ma'abuta littafi. To sai gashi ya wani ne yake da aboki cikin ahlul kitabi, sun yi makaranta tare, sun girma, sai ce to zai je ya ziyarci abokin shi. Da ya je ziyarar wannan abokin, sai ya samu abokin nan nashi ya dawo daga wurin neman kuɗi, ko ya dawo daga wurin kwadagon shi dai, ko wani abu ne da yake neman kuɗi, wanda kullum ya je aka ba shi kuɗi a ranar a biya shi, ba irin aiki ne na albashi. Sai ya dawo ya isko shi, yana cikin shi, da ya isko shi suka gaisa, ya shiga ɗaki. Kafin ya gaisa da shi, sai ya ciro duk kuɗin da ya samu a wannan rana duka ya zube su, ya ƙirga ya ƙirga ya lissafa. Sai ya ɗibi wasu kuɗi, sai ya je wani littafi, babban littafi, sai ya buɗe, sai ya ga littafin, ga littafin da kuɗaɗe da yawa a ciki. Sai ya tsara saka waɗannan kuɗin, sai ya rufe, sai sauran kuɗin sai ya lale aljihun shi. Sai ya zo ciki, suka ci gaba da gaisa suna fira. Sai ya ce, a'a, to wannan al'amari da kai menene aka yi wa gane na ga wasu kuɗi wani tare da wani adashi kake ko menene za ka yi? Na ka zo ka fitar da duk kuɗin da ka samu ka aje can, wani sauran ka sa me haka yake ne? Sai ce, ai ka gani nan tun da muka rabu da ku daga makaranta, muka gama digirin na namu, muka gama, ina dawowa garinmu na samu aikin da nake yi wanda kullum ake biya. Aiki ne kamar na kamfani kila, tunda akwai kamfanin da suke haka aiko kullum, ko ƙasar waje ko Turawa suna suka yi haka. Mu nan Najeriya ne za a sai wasu. To shi kullum ake bin shi da yake aiki, kamfanin da yake aiki. Amma ya ce ya yi alƙawari da Allah, duk abin da ya samu zai raba abin biyu, zai ba Allah rabi, shi kuma rabi na shi. Dalili, ya ce zai sa a asusu ne, idan ya je lahira ya mutu, Allah zai buɗe mishi wannan asusu, zai amfani shi ranar lahira. Tunda ai Allah ba abin da zai da kuɗi. Shi Allah in ya ajiye wannan abu, zai je ya kai church ranar Lahadi, duk ranar Lahadi abin da ya tara zai je ya kai church, ya ba Allah buɗe mai asusu a ranar lahira. In ya mutu ya je lahira, sai a buɗe mai wannan account ɗin, yana da wani saving account kenan ko a wurin Allah da zai je ya amfani da shi. To sai wannan musulmi sai ya fashe da kuka, saboda ya sani cewa a garinsu, a ɗan uwan shi ma kila akwai waɗanda suke fama ake su ma su riƙa yin zakka ma ba za su yi zakka ba. Zakka wanda dukiyar taka za ka raba ta, in kana da kuɗi, in kana da miliyan 40, miliyan 1, miliyan 1 ne ba za ka raba ba da shi ne zakka. In kana da dukiya za ka raba ta gida 40 ne ba, za ka ɗauki ɗaya ka ba Allah. In noma ne, buhu 10 ka samu, za ka ɗauki ɗaya ka ba Allah. Idan da wahala cikin ka kai ban ruwa, za ka ɗauki rabin buhu ne. Idan buhu 100 ka samu, buhu 10 za ka ɗauka ka ba Allah. Ya ce ana rigima da irin waɗannan manoma a garinsu wanda za su je su yi noman, a Allah ya ba su ya albarka. In sun ware buhu 10 suka kalli su, su ga kai za su iya ba da buhu 10 nan wurin. Sai su ɗan ɗibo ɗan buhu 2, a ɗan ɗibo da tiya 2 da tiya 3 haka nan, shi kenan sun yi zakka. In kuɗi ne, sai a ɗan ɗibi ɗan 2,000, 3,000 ana sa a envelope. In ya fi ciro ya ga kuɗi, ya ga zakkar da zai fitar, ya cire miliyan miliyan ɗaya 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 ɗin nan, ya gansu ya cire wajen miliyan 15 ko miliyan 30 su ne zakka in ba da miliyan 30, sai ga kai zai iya ba. Sai ka ga ya ɗan tsakuro ɗan miliyan 1 ko miliyan 2, sa a canji su, ko kuma a samu rafa rafa su, ko ma a haka nan yan dubu dubu. Ya kamata ya yi na miliyan 30 ne, sai ka ga ya sa dubu goma goma ɗan samu yan miliyan 1 raba. Wai shi wayo ne ya yi, wai ya samu miliyan 1, wani ma bai ma raba miliyan 1. Wanda zai ba da miliyan 30 na ga wani ma miliyan 1 ba bai ba da ta kama yawa. To ga wanda yake ba musulmi, shi rabi ma yake ba Allah dan ya je ya samu. To kaga wannan musulmi ya kamata ya zama yana da irin wannan tunanin cewa abin da kake tara ma Allah shine zaka je ka samu, wanda kake ba Allah shine zaka je ka samu a lahira, shi ne naka. Ba wai kamfanin nuka in ka samu kuɗi kai ta gine gidan kamfanin nuka, shekara nawa za ka yi? Ina ka shekara 50 ko shekara 60 ko 70, kuma wai ikon Allah duk masu gine-ginen nan ba da estate estate da za a yi ta gina da wani za ka yi shekara 50, 60, 70 ne wanda sun kai gaba ta mutuwa. Mutum yana gamawa ya tara duk dukiyar shi ya sa su a estate estate, ya yi kamfanin nuka, ya yi kuma ya gama ya tafi. Shi bai da kokon, ya zama matsiyaci.
Duniya da lahira ya zama tsiyaci. A nan duniya ya zama tsiyaci, tun da wannan SS ɗin cikin zai je kwana, ko gidajen duk da cikin zai je cikin kowane ɗaki ya kwana, ya zama tsiyaci. A duniya bai da komai, haka iya je lahira ba da komai. Don haka jama'a, wallahi ku farka. Gara ma mutane masu kuɗin su ɗan yi wata hikima, amma wani abin ne ma ka yi zakka, ka yi zakata, amma ba za ka yi sadaka ba. Ka yi zakka yadda Allah ya ce a yi, kuma in ka ta ƙare, ga bayan Allah da ya kamata ka ɗan zakato musu, ka zakato ka ba su. Ko a in kana da hankali, da masu wayo ne, sai su ma su ga irin na wannan ahlul kitabin nan, sai su raba biyu. Rabi za su yi aikin Allah, masallatai ne, taimakon marayu da sauransu da duk wannan abubuwa. Rabi su gina, dan wannan da suke gina wallahi ba nasu ba ne, na magadansu ne suke gina ma musu. To da mutum ya san cewa Allah subhanahu wa ta'ala, da mutum ya san cewa ‘ya'yan nan nashi maƙiyan shi ne, saboda in ka tafi ba kowa ne zai tara mutane ya ta dafa abinci ya ce Allah, wannan ladar wannan abincin kanka ba kowa, Allah ka ba mahaifina da ke kwance, ba kowa ne ma zai yi wannan abu. Ko wani abu makamancin haka ya kai, ko ya gina wata makaranta ya ce wannan makaranta sadaqatul jariya ce ga mahaifina. Dan Allah ya masu wannan an basu suna yin wannan. Wani ma in ka bar shi ma ba mahaifin shi, in ka je ka tambaye shi ka ce da Allah ga aikin Allah ya tambaya, sai ce ku ba bai saba muku da wannan ba, ba yake irin wannan. Mu yanzu ba mu saba da wannan, mu yanzu duk kasuwa ne, yanzu ba mu yi ƙarfin da za mu yi irin abin da baba yake yi, mu za mu iya. Ka gani? To duk wanda ya sa ya nan nashi wa ya jama'a lahu mal, kuma ga yana tara masu dukiya, wa ya turuka nafsahu, ya bar dukiyar shi, to shi ma wannan abu dai. Wa man Arafa anna al-mauta atihi, duk wanda ya san cewa mutuwa za ta iya zuwa mashi yanzu yanzu, ko an jima nan ko gobe, kuma dole sai ta zo, ko yanzu yanzu nan ko an jima, dole sai ta zo, ko gobe, ko wane ne kai, komai kuɗin ka, komai mulki, komai isa ka, sai ta zo. To ya kamata kai tattali kuwa. To duk wanda ya san za ta zo, walam yasta'idda lahu, bai yi tattali ga ita wannan mutuwa ba, shi ma yana cikin haɗari. Yadda wasu suke cewa yana cikin kwale-kwale ko, to amma cikin kwale-kwale ma yake ma da sauƙi. In ma rayuwar shi cikin kwale-kwale take, ai shi ma ya Allah yana cikin matsala. Wa man aikana anna al-qabra manzilahu, duk wanda ya sani ya tabbatar cewa kabari fa shine masaukin shi, wa lam ya'mur, bai kuma raya wannan kabarin ba da haskaki da ayyuka na alkhairi, da kamar yadda muka faɗa a jiya, yadda Imam Suyuti ya kawo mana ko na maganar abin da zaka haska kabarin ka da shi. Wa man Arafa anna aljannata, duk wanda ya san nan, wa man Arafa, wa man yaqana anna sirata mamarrahu, duk wanda ya tabbatar cewa sirati shine magudanar shi, shine wurin wucewar shi, ta nan zai ƙetara ya shiga aljanna. Wa lam yukhaffif thiqalahu, bai sassauta ma kanshi nauyin da ke kanshi ba, to shi ma wannan yana cikin wannan kwale-kwale. Wa man aikana anna nara, duk wanda ya tabbatar cewa wuta mahallin fujjar, wuri ne da za a sanya fajiran mutane, walam yahrub minha, bai guje ma ita wannan wutar ba, to shi ma yana cikin matsala. Dan shiga wutar nan wasu sai su ga ɗauki abu ba kuma sabon wai saboda suna ganin cewa al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam ai akwai ceto, akwai ceto. Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi ceto, Allah subhanahu wataala ma ya mai alƙawarin cewa zai yi damga, ko damgar da zai iya sa su a ciki, ba ma tare da hisabi ba, tare da wani azaba ba. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi ceto a ranar mahshar, za a cece wasu da yawa, amma a cikin al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma akwai wanda za a kona. Ba ta ji duk da dai ya zo a cikin wannan littafin cewa Alfawz bin Najat, cewa al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam idan za a sanya su cikin wutar jahannama, za a sanya musu wani bacci mai nauyin gaske, bacci mai nauyi, sai a shigar da su wannan wuta, sai ta ci abin, ta yi abin da za ta yi, su ba san abin da ake yi ba. Yadda za ka san kana kwance, sauro ya zo ya tana maka, kai baka ma san me ake ciki ba. Wani ya zo ya shure ka da kafa, Aminu, Aminu, Hadi, Musa, Kasim, tashi, tashi, kai baka ma san abin da ake ciki ba. Akwai wanda na sani yana bacci, za ka ɗauke shi, ka tallabo shi, ka yaɓa shi a kafa da garje, ka samu wuri ka zube shi, bai ma san kana yi ba. Ba Allah shi bacci kawai yayin shi yayi nisa. To kaga ya kamata ko wannan rayuwar da muke ciki mu falka, mu san halin da muke ciki, mu dawo cikin taitayin mu.
Dan domin duk wanda ya kasance cikin wannan shiga wutar a ranar tashin alƙiyama cikin matsala, to ya ce za a sanya mashi bacci mai nauyin gaske, sai wuta ta ci, ta ci, ta ci, ta bai ma san abin da ake masa, sai a fito da shi, sai a wanke shi, an sa mashi wannan, an yanta shi daga wuta, an buɗe mai aljanna, sai za a buɗe mashi aljanna ya shiga, sai a farkar da shi, shi bai ma san wutar ta ci shi ba. To amma ba wanda daga kai gaba, saboda akwai matsala. Matsala inda take, yadda Imam Suyuti ya kawo cewa waɗanda suke al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam za a sanya su a cikin wuta, kuma wutar za ta ci su, za ta ƙona su. Wata rana ana cikin, ko da yake babu rana, ko a ce wani yanayi, wani lokaci, duk da a wannan lokaci akwai lokaci, akwai rana, ranar tashi alƙiyama ita ce ƙarshen rana. To kawai abin da za mu misalta abin, sai mu ce ‘yan wuta sun shiga wuta, ‘yan aljanna sun shiga aljanna. To bayan wani lokaci, ba a lokaci irin namu ba, ba lokaci irin namu ba, dan a ƙarshe za mu gane ba lokaci irin namu ba. Bayan wani lokaci sai Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ce mala'ika Jibril, ce Jibril, wai ka zaje ka zagaya kuwa ka ga halin da mutanen, ko shi Jibril ya nema wurin Allah subhanahu wa ta'ala cewa zai je ya rangadi, ya je ya shiga aljanna ya ranga, ya je ya shiga wuta ya rangadi, ko Allah subhanahu wa ta'ala ba shi ya je wannan. Da ya shiga zai je wajen wannan wuta ya rangadi, yana zuwa sai wuta ta buɗe, sai ya ga Malik mai gadin wuta gashi nan a zaune kan kujerar shi. Allah ya wata malam, sha ruwa lafiya, sannan da aiki. To mai gadin wannan wuta Malik sai ya tashi tsaye saboda girmamawa ga Jibril. Sai ‘yan wuta suka ga wani mala'ika kyakkyawa da su taɓa ganin mai kyau irin shi ba, kyakkyawan mala'ika Jibril. Sai suka ce ma Malik, wannan wane ne ko kyakkyawa haka? Ba kai ba da mun gan kamar ƙara firgita muke, ƙara tsorata muke, kai ganin kama wata azaba ce ma. A aje mutum a ce sai ya kalle kama wata azaba ce ba. Amma ga wannan kyakkyawa mu da muka kalle shi, duk da wutar tana kona mu, amma mun ji daɗi da muka gan shi. Wane ne wannan? Sai ce a Jibrilu ne, wanda ake aiko ma, wanda ake ba wahayi ya kai ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ake aika shi da wahayi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To a nan duk al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam idan sun ji an ambaci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai su jawo jikinsu, wani wuta ta cinye bargon shi da rabin jikin shi, wani wuta ta cinye shi haka da jan jiki, dan sauran abin da ya rage zai riƙa jan jiki a zuwa faɗi gaban Jibril, su zo su zube. Gashi kwakwanya tana ta farfasa, haka zai samu ya rarrafo, ya rarrafo, ya faɗi, ya ƙara tashi. Wasu suna iya tashi ba a sai tafiya ta tsaye, wasu da rarrafe haka, wasu da jan gindi haka, haka dai za a zo a faɗi gaban mala'ika Jibrilu. Sai su ce, ya Jibrilu, ka faɗa ma annabi halin da muke ciki, wuta ta ƙona mu, ta ci bargon mu, ta cinye fatan mu, ta ci tsokan mu, ta ci bargon mu, ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza. Ga mu halin da muke ciki, a faɗa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam halin da muke ciki, ya san halin da muke ciki, ya cece mu. Ceton ai biyu ne, ba akwai ceton da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai bayan an yi shiru kowa, a je wurin wannan Annabi ya ce ai ina, a je wurin wannan ya ce ina. Duk wanda aka je wurin shi ya ce ai ceto ranar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana zuwa ce ana da ana da tawashi. Annabi Musa ba ce ina, Annabi Nuhu ce kai da aka yi da aka haɗa kan al'umma. Annabi Isa ce ina, ni da aka ce ni Allah ne, ina zan iya zuwa fadar Allah? Yanzu ƙarshe dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana da ana. To ba wannan ceto, ceto wanda za a yi na ƙarshe, wanda in an kulle wuta za a fata kan kullum ma cikin la ilaha illallah, ba a ƙara buɗe daga ranar an maimaita. Yadda ka san wannan masallacin yanzu Habiba sai sa a gulu a share wannan, a samu ta a sa a yi komai, ba ma ka ganin alamar ƙofa, to haka za a yi wuta ba. In an share ƙofar ma daga na wannan ceton al'umma nan sun fito, to sauran waɗanda suke ciki kamar in aka liƙe ta kuma an liƙe ta, ba a ƙara buɗe ta. To wannan za su ce ka je ka faɗa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ga halin da muke ciki. Sai ya je wurin Allah subhanahu wa ta'ala, ya koma wurin Allah. Ai kafin ya je wurin Allah sallallahu alaihi wasallam, ai gara ya koma, zai koma wurin Allah subhanahu wa ta'ala ko ya san sa. Sai ya ce Allah kare jahi bayanka. Allah da sun san irin tanadin da kai, ‘yan wuta ɗin can da sun san irin tanadin da kai, Allah da ba su saba maka ba. Su amfanin kawo da irin wannan isoshin, wanda zuciyar shi take da imani yana ci zuci abin sai duk sai ɗakin zuciyar shi, sai ga mutum ya shiga taitayi, sai ya farka, sai ya gyara alaƙa shi da Allah, sai ga mutum ya daina wasu abubuwa da za su hana shi shiga aljanna cikin rahamar Allah, da za su ƙara kusantar da shi cikin azabar Allah, sai ga ya shiga taitayi shi ya farka.
Saboda ire-iren waɗannan abubuwan suna sa mutum ya farka. To sai ya ce Allah ya subhanahu ta'ala, da sun ɗan wuta da sun san irin tanajin da kai ya Ubangiji, da ba su saba maka ba. Allah subhanahu ta'ala sai jinjina, ya kaddasa Ubangiji subhanahu ta'ala, ya Allah tasbihi, ya jinjina ma Allah subhanahu ta'ala, Allah ya yaba ma Allah subhanahu ta'ala. Sai ya ce to ba baka sako ba, saboda duk abin da ake yi gaba Allah subhanahu ta'ala ake, Allah yana sani da abin da ke gudana. Ce ya Ubangiji, sun ba da sako da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce to a isa Jibril. Allah subhanahu ta'ala ce Jibril a isa da sako. Sai wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam zai je ya isko Annabi sallallahu alaihi wasallam kusa da wannan korama ta aljanna da kayan furut. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana shan kayan marmarin shi, yana dan hutawa, yana kashin gida yana hutawa. Mala'ika Jibril sai ya zo ya gaisuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya faɗa mashi halin da ya ga al'umma shi ciki. Sai ce Jibril, tashi mu tafi, raka da fadar, raka da Ubangiji. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tinka fadar Allah, zai je ya nemi izini don ya ciro duk wanda ya rage a cikin al'umma. Shi yasa ake faɗa mana cewa al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su dawwama a cikin wuta. To nan mala'ika Jibril ya raka Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana zuwa mala'ika Annabi sallallahu alaihi wasallam zai faɗi gaisuwa, ce ya Rasulullah tashi, ai duk wata ibada an riga an gama, duk wani abu kan riga kai, duk abin da kake so ka je cikin wuta ya Rasulullah ka je kai, ko me kake so kai a cikin wuta ya Rasulullah an baka dama ka je kai. Yana shiga Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ƙofa ta yana son ƙofa ta buɗe, sai wutar ta yi wani sanyi, yan wutar duk wanda ke ciki sai ya ci ni'ima. Duk kafircin ka in kana cikin wannan wutar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga zai kwaso al'umma shi daga ciki, sai ka ji ni'ima ta ratsa ka, sai ta mantar da kai ma wannan azabar da ake ciki, saboda rahama Annabi sallallahu alaihi wasallam shi rahama ce ga halittar Allah. Yana zuwa sai rahama ta sauka cikin wuta. Ya umarci Malik ya ce maza maza ka je ka haɗo mun al'umma ta, ka haɗo mun kansu duka, ka bar kowa. A nan ne za a haɗo kowa da kowa cikin al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai a je a sanya su cikin ƙoramun da za a sa su, a wanke su, sannan a sa su cikin aljanna. To wai yadda Imam Suyuti ya misalta mana wannan, ita fa wannan zaman da za su yi a cikin wutar kafin a zo a yi, ba an ce ɗan lokaci ba, to ɗan lokacin wai kafin bayan an shiga wutar, kafin Allah ya yi wannan waiwayar da za a ba da dama har a zo a ciro su bayan wutar, sai an yi shekara 40. To ka san wace irin shekara 40 ce? Shekara 40 ɗin a yadda ya misalta mana, duk sakan ɗaya matsayin shekara ɗaya ne nan namu na duniya. Duk sakan ɗaya matsayin shekara ɗaya ne namu na nan duniya. Idan kai minti ɗaya a cikin wutar jahannama, to ka yi shekara 60 kenan. Idan kai awa ɗaya a wutar jahannama, to ka yi shekara 60 sau nawa? Minti ɗaya, an kai awa ɗaya, ba shekara 60 sau 60 ba kenan? Kaga sakan 60 minti ɗaya ko? To shekara 60 sau 60. Idan kai kwana ɗaya, abinda wannan total ɗin, in kai total yanzu da wayarka, abinda zai baka to shine na kwana, in kai kwana ɗaya sai ka irin wannan abin da zai 60 sau 60, abin da ya baka sai ka yi irin shi sau 40 sau 24, shine kai kwana ɗaya. 24 hours kenan ko? To in kai samu na 24 hours, sai ka irin shi sau 30, shine kai wata ɗaya. Abin da ya baka na wata ɗayan nan, sai ka yi irin shi sau 12, shine baka shekara ɗaya. Abin da na shekara ɗayan na ya baka, sai ka yi shi sau 40, shine baka shekara 40 ɗin da za a yi. Dan Allah, shekara tiriliyan ɗin nawa ne? Ni dai ban taɓa gani, na dai taɓa yin calculation na fara ne na bari. Ba mu sani ba, kila kafin mu tashi tafsirin nan wani ya mana calculation mu gani shekara 40 ɗin nan nawa za ta kama. To haka haka al'amarin ba zai kasance. To kaga mutum yayi gudun a ce wai yau gashi shi ne aka gudu ta jahannama za a sa shi, kuma zai iya yiwuwa, tunda da yawa akwai musulman da aka alƙawarin za a sanya su cikin wuta. To kai baka sani ba, kai ne kila kake ciki. Dan haka mu kiyaye, mu guji wannan. To dan haka duk wanda ya san cewa wuta an tattale ta ne dan wayannan fajiran, kuma bai guje ne ta fashi ma da cikin wannan ruwa. Wa man Arafa, duk wanda ya san cewa annal jannata, aljanna, manzilu ahbabillahi tabaraka wa ta'ala, masauki ne na masoyin Allah, wa lam yatlubha, kuma bai nemi yin aikin da zai shigar da shi aljanna ba, shi ma an rubuce shi. Wa man aikana anna iblisa, duk wanda ya san cewa iblisa aduwahu, maki shi ne, wa lam yuharibu, bi yaqi iblisa ba, shi ma to an gama da shi.
Wato da a ce mutane ana nuna musu abin da ke cikin aljanna, yau da za a buɗe maka ga aljanna sakan ɗaya, a maka kashe ka ga aljanna sakan ɗaya, wallahi ban sa ran wani zai ƙara kwana gidan shi. Ina ganin gaba ɗaya masallatan Zariya sai an rasa inda za a samu mutane. Dan ina ganin wasu masallatai za su riƙa kwana. Ibada kawai za a ba Allah rayuwar gaba ɗaya. To akwai wata hikima ta Allah subhanahu wataala, dan za a tare, dan wani ma ba zai je nemi abinci da zai ci ba, ba zai je nemi abin rayuwa ba. To amma kai da aka baka dama, aka ce ga abin da za a saka maka na aljannan nan, amma ɗan sallar nan an ɗan baka ɗan lokaci, duka duka sallar asubahi da alwalarta da komai da komai duka bai wuce ka ci minti 30 alarama, da tsarki da komai da komai, da zuwa ka jira liman, da tsara sallah, da addu'o'in da zaka yi, duka bai wuce minti 30. Haka sallar azhar, haka la'asar, magriba, isha, duka ba bai wuce 30 30. Wannan da ɗan cika ne ma. In kuma ma balle ma rage mana minti 15, da alwala din da sallah din duka minti 15 ya ishe ka. To minti 15 ɗin nan fa su ne sau biyar, duka su ne fa za ka yi, duka bai wuce awa ɗaya ba ne da ɗan wani abu. Duka duka. To a ciki sai Allah subhanahu wataala ce kai kuma ya baka wannan sauran, amma ka je kai mu'amala da bayan shi, kan dai ka zalunce su, ka kai kaza, ka dan samu kuɗi, ka dan yi zakka lokacin da za ka yi, ka dan yi azumi, shine fa. Duk za ga abubuwan fa kai an baka bonus ne, kuma Allah ya ce bai halice ka ba sai dan ka bauta mishi, amma kuma ya baka dama lokaci mai yawa, ka ga dama ka je ka yi bacci, ka ga dama ka je ka yi zumunci, ka ga dama ga shi yanzu har dish muke kallo, ba ce maka kuma zalimi kake ba ko kana sako ba ta shari'a kama ko shari'a ta hana ba. An baka duk wannan lokaci, amma sai wannan abubuwan sai su gagara saboda Allah da Annabi. Ya kamata ku shiga ce mu wallahi mu gyara aljannan nan da za mu san irin ni'ima da rahama da Allah ta raba. To ba ma aljanna bace ba, ba ma aljanna bace ma abin fata a samu. Menene abin fata a samu? Yardar Allah. Ya ka samu Allah ya da kashi kuma ya ga aljanna da. To ya kamata shi ma mu gyara. Subhanallah.
Hasbuna.
To shine Allah subhanahu, shine nan Maulana Shehu yake ce mana fala, shine Shehu yake ce mana fala taj'alu lillahi andadan, kada ku sanya kishiyoyi ga Allah subhanahu wata'ala, wa antum ta'lamuna, tare da cewa ku kun sani cewa shuraka ma abun abokanan shirka ne ga Allah subhanahu wata'ala, sai ku riƙa hada su da bauta, kun san cewa ba su cancanta a bauta musu. Ashirku ala aqsami, shine Shehu yake faɗa mana cewa ita shirka ɗin nan ta kasu kashi kashi. Akwai ashirkul jali, akwai shirka wadda take ga ta nan kana ganin ta bayyane a bayyane, wannan shirka ce mai girman gaske, shirka mai girman gaske a bayyane ga ta nan ƙarara wanda ka san shirka ce. Wa huwa ma alaihi al-mushrikuna min ibadati al-awthan, shine abin da mushrikai suke kai na bauta ma gumaka. Wa shirkul khafi, akwai shirka wadda take ita kuma ƙarama, wadda take ɓoyayya, a ɓoye take. Huwa al'amalu lirriya'i, shine aiki dan nuna ma mutane yin aikin ka. Wasum'atu, da ji da jiyarwa, shirka ce ƙarama. Amma shi aiki na riya ɗin nan fa a shari'a akwai inda ya halatta ka yi shi, har lada zaka samu. Ita kanta riyar da kake gani, akwai inda zaka yi riya ce kake yi, zaka yi dan ƙila akwai wasu marowata ne suna yin abubuwa na rowa, kana son ka koya masu halin girma da karamci, kuma in sun ga kayi za ka yi, za su yi, sai ka yi wannan alkhairi, ka yi wannan sadaka dan ka koya masu su ma su riƙa yi. To wannan har lada za ka samu. Na'am. Sannan kuma kamar ji da jiyarwa. Wa shirkul akhfa, akwai shirka wadda take ita ce kuma mafi boyuwa daga duk wa'annan gabaki ɗaya. Ashirkul akhfa shi kuma huwa ibadatul awthan, bauta ma gumaka. A shirkul akhfa huwa ru'yatu ma siwa Allah Tabaraka wa ta'ala, shine ganin abin da ba Allah ba. Wannan mataki ne, shi yasa aka ce mata akhfa, mataki ne da sufaye. Shi su bi bai ganin wanda ba Allah ba. Amma ko kuma ba wai hakan yana nufin cewa kamar yadda zaka sun ce wai wannan Allah, wannan Allah, a'a. Shi in ya kalli halittar Allah, Allah yake kallo, ma'ana Allah yake kallo, kamar yadda ake cewa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid. Kowane abu yana ɗauke da wata aya da take nuna cewa Allah subhanahu wa ta'ala ɗaya ɗaya ne. To shi sufi, kamar yadda kuma kawo misalin Da Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya kawo mana ko cewa kamar yadda ake cewa idan mutum ya dawo aikin hajji ya rubuta sunan shi a kai, a ce ga wani can, ga wani can an rubuta sunan shi, ma'ana ga kayan shi nan, kayan wannan. To haka in an ga kayan Allah ake tuna Allah. To shi sufi in ya ga kayan Allah nan bai tuna bawan Allah, bai Allah yake kallo. In ka cuce shi Allah yake kallo, amma ba wai zai ga cewa a Allah ya cutar da shi ba, a'a, yana ganin cewa wani hukunci ne zartacce da akwai hikima a cikin wannan abin Allah ya zartar da kai shi, kai ne kawai wani sabab ne, kai wani dalili ne, wasu ce wani sabab ne Allah ya sa ka zama sabab, amma kai ba kai kai shi. Haka alkhairi kai mishi yana ganin Allah ya mishi wannan alkhairi. Dan haka idan zai maka alkhairi bai duba cewa kai ka cutar da shi ɗazun nan. Shi sufi bai duba cewa wai kai ne ka cutar da shi ɗazun nan, zai maka alkhairi kamar yadda zai ma wanda ya mai alkhairi ɗazun. Zai kyautata maka kamar yadda masoyin shi yake kyautata mishi, haka shi yadda yake kyautata masoyin shi haka zai kyautata maka shi. To haka ake so kuma bayan Allah su kasance su zama. To wannan shirka shine akhfa. Inna Allah subhanahu wataala wakkala sab'atan min al-mala'ikati, ya wakilta mala'iku guda bakwai ala amali abdi, akan bayan aikin bayi. Idza amila amalan, idan ba idan ba idza amala amalan, idan ba aikata wani aiki, yarfa'uhu al-mala'ikatu ila samai, sai mala'iku su daga aikin nan zuwa sama, ila sama'i duniya, zuwa saman duniya. Bayan durhul malaku sama'i duniya, sai mala'ikan sama ta duniya. Akwai mala'iku daban-daban da yawa a cikin sama, amma akwai mala'ikan da Allah ya aje shi kawai an aje shi ya riƙa lura da aikin bayi wanda zai wuce ta sama ya wuce zuwa fadar Allah. To wannan mala'ikan shi ne yake lura da shi ta sama ta duniya. Sai ya ce ruddu hadha al'amal, kuma da wannan aiki ala wajhi sahibi, ku jefa shi akan fuskan wanda ya aikata wannan aiki. Fa innahu hasidun, mai hasada ne. Ka gani shi wannan malakul hasad, shi wannan mala'ika ne mai kulawa da hasada ta bayi. Hasada ba ƙaramin girma matsala ba ce, dan akwai mala'ikan da aka aje shi hasada zai kula da ita taka. Fa yanzuruhu nam sai au muktabun, koko mala'ika in aka ya wuce baka da hasada. To in aka je sama ta biyu, aw muktabun fi sama'i duniya, ko mai giba a sama ta duniya, sai mala'ikan ya tsare, ya zo checkpoint ya tsaya gani akwai kayan shi, kayan da zai bincika ya cikin ya gani shi giba. Kana giba, to in baka yi shi kenan sai ya ce kayan su wuce. Aw mutakabbirun, ko sama ta uku an je akwai mala'ikan da yake lura da mai girman kai. In mai girman kai ne zai bari kayan wannan aiki wuce, wannan aikin kai wuce ba, zai sa a wurgo maka, za a tattara a wurgo maka. Sai Allah subhanahu wataala sai ce innal insan. Da haka ne aka rawaita daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi yana cewa annasu halka illa almu'minin wal mu'minuna halka illa alalimin wal alimuna halka illa alamilin wal amiluna halka illa almukhlisin wal mukhlisuna fi khatar. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutane gabaki ɗaya duk sun halaka sai fa muminai. In baka zama cikin muminai ba kana cikin halaka. To su ma muminan duka halka illa alimi illa alimi, su ma duka sun halaka sai malamai masana. Kai mumini ne amma duk abin da kake yi na aikin imani kan sani kake shi, kan ilimi kake shi, ba kuma jahilin mumini ba. Wal alimuna, su kuma malamai, halka illa al'amilina, dukka su ma halakakku ne sai masu aiki da ilimin su. Wal amiluna, su kuma masu aiki da ilimi, halka illa al-mukhlisin, su kuma duka sun halaka sai masu ikhlas, wanda suke fuskantar, suke yin komai dan Allah, suke fuskantar Allah da ayyukansu. Wal mukhlisuna fi khatari, su kuma wa'annan suna cikin hadari dan kayan ajiyar shi. Shi dan dama duk inda ya ga ayyukan kayan alkhairi na wurin, to nan yake ta kai mahari. To shi dan yana kai masa hari, suna cikin wannan hadari na shi, sai ƙoƙari su ƙarfin shi. Alhamdulillah. To wa in kuntum fi raibin, sun kai mana na da lokaci.
وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين.
Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, in kuna cikin kwanto ko shakka cikin abin da muka saukar ga bawanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama na Alqur'ani. Da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi kira zuwa ga Allah, da ila wahdaniyatillahi tabaraka wa ta'ala, ya yi kira zuwa kadaita Allah mai girma da ɗaukaka. Na'am.
Wa ibadatuhu wahdahu, da bauta ma Allah shi kadai. Thumma bayyana, sannan ya bayyanar da dukkanin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce shi ya bayyanar. Sallan nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu yadda za mu yi zakkan nan, hajjin nan, duk abin da yake an wajabta mana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu. Hatta abubuwa na makarimul akhlaq Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna maka na yadda za mu yi. Kada mu ci abinci muna tafiya kan hanya muna ci, yana suka mutunci. Kada mu sha ruwa a tsaye. Da abubuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana, har abubuwan da za su taimake mu a lafiyar mu Annabi ya bayyana mana. Kan mu kwanta ta ɓangaren hagu, mu kwanta ta ɓangaren dama, duk kada mu yi. Allah subhanahu wataala ya faɗa mana mu'amala, yadda za mu yi da mu'amala da mutane, hatta magana sai da Allah ya nuna mana yadda za mu yi. Annabi ya bayyana magana. Allah subhanahu wa ce kada ka ɗaukaka muryarka, inna ankara al-aswati la sautul hamir. Ka gani, wa min sautika, kai kasa kasa da muryarka, ka zo kana magana da mutane kana cara, inna ankara al-aswati. Waqsid fi mashika, kai tafiya, waqsid fi mashika, wa min sautika, waqsid fi mashika. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana cewa tafiya ka kai ta tsaka tsaki, kar ka tafi kana takama, kai wani, kai dan sarki wani, ko dan gwamna wani, ko dan mai kuɗi wani, kai ko malami wani, ko kana ganin kai kana da ilimi ko wata shahara da ka samu, kai dan TikTok ne ka shahara, ko kai dan wane ne ka shahara, ka zo kana takama kana rinin da mutane. A'a, kai ne ka kai tsaka tsaki. In tafiya ce, wala tamshi fil ardi marha, ka tafiya kana takama. Ka sani in zaka tafi baka iya tsaga, ba tsaga kasa fa kake ba. To har magana sai da aka faɗa mana. To Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ya bayyana mana yadda za mu yi waɗannan abubuwa. Ata bil hujjat ala tasdiqin nabi sallallahu alaihi wasallam, shi kuma Allah subhanahu wataala sai ya zo da hujjoji akan gaskata Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa in kuntum fi raibi, cewa gashi za a yi masa tahaddi, in kuna kokonto, fi shakkin ay shakka, mimma nazzalna ala abdina, cikin abin da muka saukar ga bawan mu, alladhi huwa Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, annahu min indillahi, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Allah, manzo ne daga Allah, kuma duk abin da ya zo muku sako ne daga Allah. To fa atu bi suratin min mithlihi, ku zo da wata sura ko da kwara ɗaya ce kwatankwacin Alqur'ani. Tahaddi bil Qur'an, aka yi masa tahaddi da Alqur'ani, cewa ai atu bi suratin mithli alqur'an, ku zo da sura irin Alqur'ani, fil balagati, cikin balagata, wa husnul nuzum, da wa husnul nazmi ko nuzum, da kyakkyawar tsarin da aka yi mata, kyakkyawan tsari na Alqur'ani, ta'birat din na Alqur'ani, jerin ayoyin ma shi kai shi akwai ijazi a ciki. Don wani ya zo yana karanta Alqur'ani, ba ma gaban wanda yake ba musulmi ba ne, wata ce ko wani namiji ba ma musulmi ba ne, ya ji an ce sariqu wasariqatu faqaw aydihuma jazaa'a bima kasaba nakala min Allah. An faɗi cewa maɓarawo da ɓarauniya ba a yanke hannunsu. Allah ya riga zartar da wannan hukunci, sai kuma ya ce wallahu ghafurur rahim. Sai ya ce kai, iqra min jadid, wannan Alqur'ani ba haka yake ba, karanta shi ne. Bai yiwuwa a ce an yanke hannu kuma a cika da wallahu ghafurur rahim. Sai ya ƙara maimaitawa, sai ya ce mishi sai wallahu ghafurur rahim, sai ce a iqra min jadid. Da ya ƙara karantawa sai ya ce wallahu azizun hakim. Ce haka azizun hakama, mabuwayi ne, buwaya ce nan aka nuna. Amma akwai yadda Allah subhanahu wataala za kuma nuna rahaman Allah, ya kawo abubuwa na jin daɗi da rahama da ni'imomi da aka yi bayan Allah, sai a cika da wallahu ghafurur rahim, ko wa kana Allahu ghafurur rahima wa kana bil mu'minina rahima, ire-iren wannan abubuwa. To ayar da za ka an koro rahama, to sai ka taka ƙarshen ta ka gama da wannan. Amma ayar da aka zartar da irin wannan hukunci, to ba za a ce haka ba. Kuma ba wajen Allah bai da rahama ba, a buwaya ce, Allah buwayayyen sarki ne, azizun buwayayye ne, haka ma ya zartar da hukunci. To wannan kenan. Alqur'ani ba ku zo da irin Alqur'ani mai kyan tsari, yana da kyan tsari Alqur'ani. Wal ikhbar an ghaib, da ba da labari akan ghaib, koyayyen abu wanda zai faru, wanda ya riga ya faru ba a tarihin duniya ma ba wanda ya san shi, sai Alqur'ani ya faɗa ma, a je a bincika a ga haka ne. Har yanzu kuma akwai abubuwan da Alqur'ani ya faɗa, sai yanzu ma abu Allah ma yake ma wasu kashafin ma suna bincike suna gane. Wannan kenan. Fatu na.
Wa aksara sura, kuma ku zo da sura, wa aksar sura suratul Kausar, mafi gajarta sura a cikin Alqur'ani, aksar sura suratul Kausar, talatu ayat, ayoyi guda uku ne ko? To wad'u shuhada'a, ku kira wa'annan alihatakum, wa'annan allolin nan naku wa'anda kuke ganin cewa su ne za su kuke bauta ma, allati ta'buduna ha, wa'anda kuke bauta ma masu, ista'inu bihim, ku je ku nemi taimako mana su su taimaka muku a kawo irin wannan ayoyi, min dunillahi, wa'anda ba Allah ba, in kuntum sadiqina, in kun kasance masu gaskiya, ku yi haka. Fi anna Muhammadan, cikin cewa Annabi Muhammadu, qalahu min inda nafsihi, ya faɗi wannan daga gare shi, daga kan shi, daga karan kanshi. Fa'alu zalika, ku yi haka mana. Fa in kuntum arabun fusaha mithluhu, ko da yake ku kun kasance ma, duk da yake kun kasance ku Larabawa ne irin shi, to ku je ku kawo. Ko in kun kasance ku Larabawa ne irin shi, ku je ku kawo. Ko a tunda ku ma Larabawa ne irin shi, to ku kawo irin wannan Alqur'ani da kuke ganin ya kawo. Tahadda awwalan bil Qur'an, farko annabi sallallahu Allah subhanahu wa ta'ala ma tun farko Allah ya yi tahaddi da Alqur'ani, yace: qul la in ijtama'at al insu wal jinnu ala an ya'tu bi mithli hadha al Qur'an la ya'tuna bi mithlihi walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira. Cewa ka faɗa masa cewa ya Rasulullahi, inda duk mutane da aljanu za su tattaru ala an ya'tu bi mithli hadha al Qur'an, akan su zo da irin wannan Alqur'ani, la ya'tuna bi mithlihi, ba za su taɓa zuwa da irin wannan Alqur'ani ba, ko da walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira, ko da sashen su ya kasance yana taimakon sashi. Ba su iya kawo ba. Allah sai ya sassauta tahaddi din, ya ce wa tahaddahum bi ashri suwarin, Allah sai ya musu tahaddi da kai ko ashari sura 10 ku zo da su. Fa atu bi ashri suwarin, ku zo da surori guda 10 mana, mithluhu, irin Alqur'ani, muftara ya ta wanda su ma kagarsa aka ku kawo, ku kawo. Suka kasa. Allah sai ya ƙara sassauta musu, ya ce to ba ma irin Alqur'ani bai zama ba aya 10 ba ma, yanzu a ɗan sassauta muku. Fa'atu wata haddahu, ya ƙara masa haddi, ce kai ku zo bi suratin wahidatin, ku zo da koda sura ɗaya ce wadda take kadara inna anzalnahu inna a'tainaka al-kautsar, kamar irin inna koda kamar irin inna a'tainaka al-kautsar ce, ku zo da ita bana. Fa ajazu an zalika, sai suka gajiya akan haka. An zalika al-arab, a Larabawa, ma'a balagatihim, tare da balagarsu, wa fasahatihim, da fasaharsu, lam yata'arradu li mubaratin nabi sallallahu alaihi wasallama, ba su yi bijirar da kansu ba akan su zo su yi fito na fito da Annabi sallallahu alaihi wasallama wurin kawo Alqur'ani. Annabi ya fito ya kawo Alqur'ani, sai su ce su ma sun kawo irin shi, su ma an aiko su. Ba su zo sun yi wannan gogayya da Annabi sallallahu alaihi wasallam bil itiyani cikin bi mislil Qur'an, cikin zuwa da irin Alqur'ani ba. Ma tasadda li hadha, babu wanda ya bijirar da kanshi ya kafu akan haka, li hadha, dan haka, illa Musailimati kazzab, sai Musailamatul Kazzab akhiran, a ƙarshe sai ya zo yayi da'awar haka. Fa masahahu Allah, Allah ya shafe shi, hatta ata bi alfazin, sai har sai da ya zo da larabcin da yake ka annal mutakallimu biha laysa bi arabi, kai ka ce wanda yake magana da wannan larabcin ba balarabi ba ne. Ya zo da su, wai shi Alqur'ani yake. In an zo an karanta mashi cewa ga aya Alqur'ani da aka sauka, sai ce wa qad unzila ilayya misluha, ni ma mislaha, ni ma an saukar mana da irin ta. To shine daga cikin ayoyin, ya kawo ayoyi da yawa, amma ga lokaci yayi ya mana halin shi, amma za mu karanta aya ɗaya cikin ayoyin shi gobe, sai mu ƙara jin wane ne ma Musailamatul Kazzab, wane ne shi, wata gwagwarmaya aka yi. Akwai gwagwarmaya shi da wasu daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, irin su Khalid bin Walid. Ana fita mana ka je kai ma manzo ne, fita ka je ka samu Khalid. Ya ce a Khalid nan ne na ganin cewa bai san Rahman al-Yamama ba, ai bai san wannan ubangiji, wai Rahman al-Yamama yake ce maka shi shine ubangijin Rahman al-Yamama, ubangijin, ko a ce manzan garin Yamama, Yaman. An yi hanyar shi ya fito da gwamza yaƙi da Khalid bin Walid, ya makale. Duk za mu je gwagwarmayar da yake. Shaƙiyin mutum ne shi, ɗani ne na ƙarshe Musulmi kasab, shaƙi ne, za mu ji shaƙiyancin shi da yi. To amma daga cikin shaƙiyancin ga aya ɗaya nan, ga sura ɗaya nan Shehu ya kawo mana. Gobe za mu ƙara wasu surorin kaɗan, sai mu ɗan ƙara, sai mu kammala karatun mu insha Allah. To shine yake cewa ka yi kaya suratul Kautsar, cewa suratul Kautsar ya kulu yana faɗa, an ce inna a'tainaka al-kautsar ko fasalli rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar.
Mun ba ka sauka maka da alkautar, kai sallah ga Ubangijinka kuma ka soke taguwarka, lallai wa maƙiyinka ya Rasulullah shine mai yankakken baya ko. To shi kuma sai ya ce inna a'tainaka al-jawahir fasalli li rabbika wajahir. Ka gani? Sai ya ce wa inna a'tainaka al-jawahir, inna a'tainaka al-jawahir, mun baka gwalagwalai, fasalli li rabbika wajahir, dan haka kai sallah ga Ubangijinka kuma ka riƙa daga murya kana yin karatu wajen karatu sallah ka riƙa daga murya. Dan Allah da Annabi, yanzu menene alaƙar sallah da alaƙar gwal? Me ye alaƙa? Amma nan ina ɗaya ga alkautar, ya Rasulullah mun baka alkautar. Alkautar ana cewa alkhairu kathir, alkhairi girman gaske. Ko alkautar shine wannan teku na ma'ul kautsar da za a sha aljanna, ko raman nan da za a gangaro a sha ta. Ko alkautar wasu na fasara shi shine Fatimatu Zahra wanda za ta haifar mishi ya'ya da jikoki jikoki tsiyar a doron ƙasa, shi alkhairi mai girma. Malaman tafsiri suna fasara shi abubuwa daban-daban, amma dai inda ya aka fi karkata alkhairi mai yawan gaske. To wai ayi munasaba shine shi yake ce mana ayi munasaba, wace munasaba ce bainal jawahir was salat, tsakanin gwal da sallah? Aljawahiru shay'un min zinatid dunya, shi wannan lu'alu ai wani abu ne na kawar duniya kawai. Haza ba'idun min inna a'tainaka al-kausar, kaga wannan yayi nisa daga inna a'tainaka al-kausar fa salli kawai. To alhamdulillah, wanda muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Iyayenmu da muka rasa duka Allah ya musu rahama. Yan uwan musulmi tun daga Annabi Adam har zuwa yanzu Allah ya gafarta musu.
Akwai tambayoyi guda
Uwan marasa lafiya a gida ko asibiti Allah ya ba su lafiya. Wannan shehin mu, babanmu na wannan zawiya da ya asasa ta, Allah Ubangiji ya ƙara mashi rahama da kusanci da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Allah ya ƙara mashi jagoranci. Za mu amsa tambaya sai mu yi addu'a. Alhamdulillah.
Assalamu alaikum. Akwai tambayoyi guda biyu da aka tura shi. Limami ne hadasi ya kama shi, alwalar shi ta karye, sai ya sanya wani ya cika musu sallah. Alhali akwai abin da ya rasa na sallar, ya zai yi? Shi wanda aka jawo yana sallar ta baya shi ma ya rasa wani abu a cikin sallah.
Ya rasa wani abu sai ga liman ya To abin da zai abu ne mai sauƙi.
Ya jawo shi.
Ka zo kana sallah ka shiga sahun gaba, shi ka rasa raka'a ɗaya kila ko? To sai liman shi kuma alwala ta kare, sai ya jawo hannu, sai Allah ya sa ya sa sai ya ɗauko ka. Sai ya ishara gare ka ko ya ishara gare ka ya jawo ka cewa ka tsaya ka ci gaba da sallah. Ko da ya ishara kai sai kai gaba, kila sai kai gaba.
Bai ja baya ba sai ya shiga.
Sai ya shiga ya je ya ba da sallah, kuma akwai wata sallah a kai shi. To abu ne mai sauƙi, idan an gama liman ya zo gama ya yi wannan sallar, idan suka cika ya cika musu tasu wanda suka yi liman raka'a huɗu su kila azhar ake, shi ya san ya rasa ɗaya. An cika sai ya musu ishara, idan liman ya tafi shi idan an kai daidai inda zai cika tashi sai ya musu ishara da su yi zaman su, ya musu ishara su yi zaman su dan amma a wannan ba ana samun matsala. Ya yi musu ishara su zauna, shi ya tashi ya kawo wannan wanda ya rasa, sai ya zauna, sai ya zama ta iya sai su sallame gaba
wanda ya Ko ba zai sallama ba?
A ba zai sallama ba, ai ba sallama, ishara zai musu su zauna haka, zai ishara nuna zama, a zauna, a zauna. Shi yasa ba a yi karatu ba, a yi karatu da yawa za ga in ba a san irin wannan matsalar ba. Idan aka zo aka naɗa wani yana ba da sallah, shi kuma akwai sallah a bayan shi, yayi ishara a zauna, ba zama za a yi ba, tashi za a yi dai abin shi haka. Sai dai kila su su fahimci cewa ai sallar su dama ta cika ne, shi yasa za su zauna. To amma tun da dama liman bai sallame ba, inda matsalar take da ɗan sauƙi sauƙi kenan. Amma wasu ba za su zauna ba, wasu tunda sun ga liman ya tashi to tashi za su. Amma inda suke da yaƙinin su sun san sun cika sallar su. Gashi nan ma karatun da malam ya akhdari ne ya gama mana kenan, ya ƙara littafin da shi yana kan wannan karatu Allah ya mashi wafati. To karatun da yake mana kenan, in kana da yaƙinin da ma sallar ka ta cika, liman kaga ya tashi, kai kai zaman ka. Saboda in kana da yaƙinin sallar ka ta cika ka tashi, ka ɓata sallar. Shi kuma wanda yake da yanayi bai da yaƙini cewa bai sami yaƙini ba, to ba zai tashi shi ma zai bi liman. To kaga wannan matsalar kaga tana da sauƙi. To amma in aka ga liman ya haka ya ishara cewa a zauna, to sai a zauna, sai ya tashi je ci ko sallar shi, sai ya dawo, sai a zauna a sallar gaba ɗaya.
Sai ya dawo ya sallar su ma su
Sai ya dawo ya sallame sallar da ya sallama.
To bismillah.
Malam, in aka janyo mutum yana iya ƙin tunda ya sai yana ƙare sai ya noƙe nuna a ina wani.
Shi yana iya yin ishara da cewa wani ya shiga wanda ba shi ba.
Amma in ya zama cewa yayi wannan abin, wani zubin wani hankalin shi ma bai zai zuba. Zai shiga, sai ya shiga kuma zai tuna cewa a akwai ma sallah akan shi. Akwai sallah akan shi, kaga to zai dawo ne shi ma ƙara tuna ne ai ta ban a sallah. Sai ci gaba masu. Shi yasa addini komai ya ba da mafita dan a samu mafita, ka a zo a yi ta bakara, saboda ita sallah tana da wani abu. Wato ita sallah, ku tsaya mu tsaya mu ji wani karatu. Idan ka zo ka samu matsala a sallah, wani in ya ga ta ishe shi ma ta rikice mishi, ya rasa yadda zai, sai ya sallah sai ya sake wata. To bai gyara sallar shi ba. Shi sallah ba haka ake yi ba. Duk yadda ta ɓaci ana son kai yadda za ka gyara ta, tafi an fi son wannan ka gyara ta akan ka ce bari in sallah ne in sako ta, ai ma ta fi in sako ta wanda babu wannan haɗa ciki. Wani zai iya wannan kwakwalwar shi za ta iya bashi wannan misalin. In ka yi sallah can ka bar kaza, can za ka bar kaza, can da wani ma bai san ma ya zai yi ba.
Ya yi tambaya.
Ya tambaya mai kyau, amma ai amsa ta fita, an fahimta ai ko?
To sai na biyu, limamin juma'a ne ya tuna bai yi asuba ba, bayan ya yi raka'a ta ɗaya ya ɗago ya tashi da raka'a ta biyu sai ya tuna, to ya zai yi? Kuma limamin juma'a ne.
Limamin juma'a ya tuna bai sallar asubahi.
Kuma ya tashi da juma'a har ya kai raka'a ta ɗaya, ya ɗago zai yi ta biyu, sai ya tuna bai yi sallar asuba ba.
To a wannan matsalar Imamu Malik, abin da Imamu Malik ya ce akan irin ire-iren wannan, cewa ya liman sai ya sake wannan, duk sallar su ta lalace.
Dukansu.
Da ta liman da ta mamu ta lalace, sai ya sake har huɗu ba sai ya sake, in ji Imam Malik. Ya ce har huɗu ba zai ya sake, amma yadda zai yi, in ya aka sallame wannan sallah aka aje ta, za a jira liman, duk masallaci a jira limamin ku, limamin ku ya gaba da gaba, lalle ne Allah ya sa ya gaba da ko ba a gaba ne ko ba a manta. Ai dan adam wannan abu yana iya kawo mutum dan adam. Lalura ce tana iya faruwa Allah da mutum, ko ka tashi kila kai tunanin ma kai sallar asuba ma ashe baka yi ba, ko kila ka tashi ka makara, kai baka samu makara ba sallar asuba da rana ba, kai baka mata sabba ba al'adar ka ba. Ranar nan in ka yi sallar asuba kakan koma kila kai baccin safe, sai ranar nan ka makara sai ka tashi sai da safen, kaga ai zaka tunanin ma ka tashi kai sallar asuba ka baccin safen ka ne kake. Wannan zai iya faruwa da kowa, ba za a ce wai limamin da haka ba lalle ne a. To abin da za a yi, sai a jira limami duka masallaci sai ya yi sallar asubahi shi, in ya yi a nan sai ya tashi ƙara hawa mimbari ya ƙara yin huɗuba sai. Amma kuma akwai wata matsala a nan, za a iya aje maganar Imam Malik, abi Imam maganar Malam Sahnun. Shi Malam Sahnun a irin wannan matsala cewa yi liman zai iya jawo wani kawai ya wakilce shi ya yi sallah. Kamar wannan matsalar da ka kawo, liman zai jawo wani ya ishara wani ya zo ya ci gaba masa sallah. In ya ci gaba da sallah, shi kuma ya je ya azahar ɗin shi, sannan ya zo ya yi asubahi shi, sannan ya zo ya yi Ya yi raka'a a ya yi azahar.
Raka'a biyu. Lokaci ya ƙure ba.
Ya yi azahar ɗin shi.
Ba ya fita.
Ya asubahi shi da ko da zai gama asuba, ai wancan ya kammala musu sallar su. Sai in an yi sa'a shi wancan irin masu karatun nan ne doguwar sallah, ya yi ta ƙira'a shi, ya yi ta ƙira'a shi, kai kuma har ka zo ka yi sallar asubahin ka raka'a biyu, kila ka zo ka same shi ka kai sa kai limami, ka yi sa kila ka samu raka'a ɗaya. To wannan kenan. In an ga dama za a iya yin wannan, in an ga dama za a iya yin wancan. Alhamdulillah. Mana addu'a. Bismillah. Bismillah.
Fatiha, salatul Fatiha. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. Abin da muka tare da Allah ba kuma Allah ka yafe mana, Allah ka tsare mu, ka tsare mu, ka tsare mu, mutum Allah ka tsare kamar da wani ke faɗa kullum shi masu khalifa, Allah ka fitar da shi, Allah ka bashi mafita a Allah ka kare mu kuma ƙara kiyaye mu.
Amin, amin, amin. Amin ya
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
Khalifa Allah.